لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 346 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa a ranakun Talata, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikahi har yanzu, za mu shiga babun nafaqati, babi da yake bayani akan ciyarwa. Kuma za mu karanta hadisi na 1169 insha Allah zuwa hadisi na 1173. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ciyar da iyali. An Aisha ta radiyallahu anha, an karbo hadisin nan daga Aisha matar manzon Allah. Aisha ta ba da labari, qalat ta ce, dakhalat Hindu bintu Utbata. Hindu bintu Utba ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha take ba da labari, matar manzon Allah. An samu wata rana, wani lokaci da Hindu bintu Utba ta tako musamman ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ce Hindu bintu Utba? Sai Aisha ta ce, imra'atu Abi Sufyan, ita ce matar Abu Sufyan. Allah ya kara musu yarda. Ta shigo ala Rasulillah, wato ta shigo ga manzon Allah, kenan tana da wata buƙata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan, lallai mijinta Abu Sufyan, rajulun shahihun, mutum ne mai mako. Kenan ta kawo kukan mijinta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan kafin mu ci gaba, masana hadisi sun yi magana a kai, kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 9 shafi na 508. Me ake nufi da ashuhu? Da farko ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta Abu Sufyan mutum ne mai mako, shine shahihun. Da Larabci idan aka ce shahihun, ashuhu albukhlu ma'al hirsi, rowa tare da kwaɗayi. Idan rowa ta haɗu da kwaɗayi, wannan shi ake nufi da ashuhu. Mutum ne mai rowa kuma yana son ya samu ƙari.
Saboda haka kalma ta ashuku a'ammu min al-bukhli, ma'anarta ta fi faɗi akan rowa. Idan aka ce mutum mai mako, kalmar mako ta fi rowa. Li'anna al-bukhla yahtassu bi man'il mali. Da larabci kenan, da larabci idan aka ce al-bukhlu, rowa, ya taƙaita ne ga mutumin da zai hana dukiyarsa. Wa shahhu bi kulli shay'in. Amma idan aka ce makofa, yana hana komi, ba ma dukiya kaɗai ba. To sannan malamai suna cewa ashuhu lazimin kattabi'i, mako yana lizimtar mutum, yana da wahala mai mako ya daina mako. Amma al-bukhlu gairu lazimin, ita rowa ba ta lizimtar mutum. Mako yana lizimtar mutum, amma rowa ba ta lizimtar mutum. Wato ana iya samun mutum marowaci a jiya, amma a yanzu ya bar wannan halin. Amma idan aka ce mutum mai mako ne, lazimun kattabi, yana lizimtarsa, ya zama kamar ɗabi'a, yana da wahalan bari. Allah ya raba mu da kowanne. To don haka kalmar da ta yi amfani da shi kalma ce mai tsanani, kalma ce mai tsanani cewa shahihun ya fi bakhilun. Da take cewa mijinta mai mako ne, kalmar mako ya fi ta ce mai rowa ne. Sanin bambanci a tsakanin mako da rowa yana da muhimmanci. Me yasa ta ce mai mako ne? Sai ta bayyana dalili. Ta ce la yu'tini minan nafaqati, baya bani ɗawainiya. Annafaqa kalma ce mai faɗi da tafi ƙarfin ciyarwa. Babu shakka ciyarwa ne, tana nufin baya bani ɗawainiyar gida, ma yakfini, abin da zai ishe ni, wa yakfi baniya, kuma ya isa ‘ya'yana. Baya ba ta abin da zai ishe ta, kuma baya ba ta abin da zai ishi ‘ya'yanta. To kaga ta bayyana dalilin da yasa ta ce mai mako ne. Amma akwai zafin rai. In dai wannan ne, kalmar ba mako ya kamata a ɗauko ba, a ce mutum ne mai rowa, yana mata rowa. To amma dai ta faɗi wannan kalma ƙwarai saboda ba ta jin daɗin yanda mijin baya kulawa da al'amarinta. Al-imam al-Qurtubi, daga cikin waɗanda suka yi mana matashiya a nan, mai sharhin Sahihu Muslim, shine al-Mufhim lima ashkala, a mujallar na 5 shafi na 159, ya ce wa lam tarid annahu shahihun mutlaqan. Ko da yake ta furta wannan kalma, amma ba wai tana nufin halin Abu Sufyan ne ba, mutum ne mai mako a sake, a ba haka ba ne. Fatazumuhu bidhalika. Saboda haka ba wai tana aibanta mijinta akan cewar yana da wannan siffa na mako a rayuwarsa gaba ɗaya ba ne. Wa inna ma wasafat halahu ma'aha, tana siffanta irin halin da yake mata ita kadai. Kaga kenan bai nuna cewa halinsa ne ba, tana da siffanta halin mijinta gare ta. Fa innahu kana yuqattiru alaiha, yana hana ta isasshen abinci, wa ala auladiha, da kuma 'ya'yanta, kama qalat, kamar yadda ta faɗa, ta ce la yu'tini wa baniya ma yakfini, baya bani da abin da yarana, baya bani abin da zai ishe mu. To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce to ko da yake ta faɗi wannan maganar, haza la yadullu ala alal bukhli, wannan baya nuna cewar mijinta din marowaci ne mutlaqan. Wannan sifar bata dace gare shi gaba ɗaya ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce domin kad yaf'alu al-insanu ma'a ahli baitihi, ana samun mutum kaga ya yi watsi da iyalansa, bai damu da biya musu bukatu ba, li'annahu yara ghayrahum ahwaja wa aula, saboda shi yana ganin wasu na waje sun fi buƙatar abin fiye da iyalansa. To ana samu zaka ga mutum yana kyauta ga na waje, ya bar iyalansa a cikin gida, baya ba su irin yadda yake kyauta a waje.
Ana samu kamar abin da ake cewa inuwar giginya, li yu'ti ghayrakum. Zaka ga wani yana kyauta ga yan uwansa, ga abokansa, ga makwabtansa, amma matarsa ba baya bata. Ba wai rowa yake mata ba, shi gani yake waɗancan sun fi buƙatar taimakonsa akan ita, saboda ita dole ne dama zai bata, saboda haka ba zai kula da ya wadata ta ba. Fa'ala haza, saboda haka fala yajuzu an yustadalla bi hadha alhadis. Al-imam al-Qurtubi ya ce ba daidai ba ne mutum ya kafa hujja da wannan hadisin na Hindu bintu Utba, hadisin matar Abu Sufyan, ala anna Abu Sufyan kana bakhilan. Ba daidai ba ne wani ya kafa hujja da wannan hadisin ya ce Abu Sufyan marawaci ne. Karka yadda. Me yasa? Saboda Abu Sufyan sahabin manzon Allah ne. To kar ka yadda ka siffanta shi da wata siffan da bata dace da shi ba. Fa innahu lam yakun ma'rufan bi haza. Da a ce lalle tana nufin rowan ne, babu shakka ba ita kaɗai za ta ba da shaida ba, da waɗanda suka ba da tarihin Abu Sufyan za su ce marowaci ne, amma ba a taɓa samu ba. Ba a taɓa samu a tarihi wanda ya bayyana cewa Abu Sufyan marowaci ne ba. Kaga tana faɗin yanda baya ba ta muhimmanci da ita da yaranta, ba wai kuma bayarwa ba ne, baya wadatar da ita a yanda ta gani ya dace. Wannan shi yasa ta siffanta shi da wannan kalma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu shakka wannan mataciya ce wanda ya kamata mu sani, domin kar ka yadda idan kana ba da tarihin Abu Sufyan ka ce marawaci. Saboda me? Saboda matarsa ma ta faɗa. Wannan kuskure ne. Ita ta faɗa ne bisa la'akari da yanda zamanta da mijinta ya kasance, amma ba siffansa ba ce. Kuma kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, wannan abu ne sananne. Akan samu mutane da zaka ga ba su damu da ɗawainiyar gida kamar yanda suka damu da ɗawainiyar mutane a waje ba. Ana samu. Wannan baya nuna cewar marowata ne, illa dai sun bar mafi muhimmanci. Al-Imam al-Khattabi shi ma ya yi mana matashiya a nan. Kaga kenan masu sharhin hadisin, malaman sunna, Allah ya musu rahama, da yake suna da adalci. Duk sa'ilin da aka samu wata gaba da take buƙatar a yi gargaɗi, to ba sa wuce ta sai sun yi mana matashiya a kai, saboda kar mu yarda mu yi kuskure ta wajen karanta hadisin manzon Allah. Al-Imam al-Khattabi mai littafin Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, a juz'i na 3 shafi na 167, ya ce abin da ya sa bai kamata ka yi wannan tunani ga Abu Sufyan ba, li'anna Aba Sufyan kana ra'isa qaumi, saboda Abu Sufyan shugaba ne a garin Makka, shugaba ne na Banu Umayya, babban mutum ne, babban mutum ne. Wa yab'udu an yamna zawjatahu auladahu nafaqa. Abu ne mai wuya a ce mutum kamar Abu Sufyan ya hana matarsa da ‘'ya'yansa, ya hana su abinci. Fa ka'annahu kana yu'tiha, shi abin da yake gani mai yiwuwa yana bata qadara kifayatiha wa waladiha, yana bata abin da zai ishe ta da ‘'ya'yanta. To amma kuma ba su kaɗai ba ne a gidan, saboda babban mutum ne, gidan yana da faɗi. Duna man yakhdimuhum, waɗanda ke masa hidiman baya ba da wanda zai wadatar da su. Fa adafat zalika ila nafsiha, saboda haka tunda ita ke kulawa da gidan gaba ɗaya da 'ya'yanta da masu hidima a gidan, sai ta danganta alhakin ciyar da su gaba ɗaya yana kanta. Li'anna khadimaha dakhilun fi jumlatiha, saboda waɗanda suke hidima duk da suna ƙarƙashin ciyarwanta. Don haka take ta zo akwai abin da ta saba yi, akwai abin da ta saba yi, to wannan shine ya dame ta. Mu ci gaba. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hal alayya fi dhalika min junahin, shin akwai wani laifi a kaina? Ashe kaga akwai abin da take yi, tana ɗaukan dukiyar Abu Sufyan bai sani ba, kamar yadda ta faɗa. Tana ɗaukar dukiyarsa bai sani ba, tana ciyar da kanta da 'ya'yanta da mutanen da ke gidan.
Wannan abun yana damunta. Yanzu da imani ya nutsu a ranta, sai take tunanin haɗuwanta da Allah. Don haka musamman ta taka ta zo wajen manzon Allah, take tambaya, shin akwai laifi? Fa hal alayya fi zalika min junahin? Shin wannan abu da nake yi akwai wani laifi a kai? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khuzi min malihi, ki ɗauka daga dukiyarsa, bil ma'arufi, daidai bisa al'ada, shine bil ma'arufi. Ki ɗauka daga dukiyarsa, ki ɗauki daidai bisa al'ada, ma yakfi ki, abin da zai ishe ki, wa yakfi baniki, kuma abin da zai ishi 'ya'yanki. Kaga amsar da manzon Allah ya bata, ta ɗauka abin da zai ishe ta, abin da zai ishi 'ya'yanta bisa al'ada, daidai al'ada. Shine Ibn Hajar ya ce muttafaqun alai. Hadisin an samu ittifaki a kansa a tsakanin Imam Bukhari da Muslim. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu idza lam yunfiq ar-rajulu falil mar'ati an ta'khudha bi ghairi ilmihi ma yakfiha. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi musamman akai, idan miji baya ciyar da matarsa, to matar tana iya ɗaukan abin da zai ishe ta inda dukiyar yana hannunta. Sai ya ce bil ma'ruf. Hadisi na 5364 ya zo a Sahihul Bukhari a babuka daban-daban, saboda wannan matsalar ta shafi sassan rayuwa daban-daban, ba sashen rayuwa ɗaya kaɗai ba. Saboda haka yasa Imam Bukhari ya dinga karkasa hadisin a babuka daban-daban. A wannan babi ya kawo riwayar da take cewa Annabi yake ce mata, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi. Kaga ma'anar duk ɗaya ne, ki ɗauki abin da zai ishe ki da ‘ya'yanki, amma daidai sanin al'ada, amma daidai sanin al'ada. Sannan akwai hadisin ya kawo shi a Kitabul Mazalim. A nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la haraja alaiki, domin abin da take cewa, fa hal alayya fi zalika min junahin, shin akwai laifi a kaina? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la haraja alaiki, babu laifi a kanki, an tut'imihim bil ma'rufi, ki ciyar da yaranki amma daidai sanin al'ada. Sannan ya zo a Kitabul Manaqib, kaifa kanat yaminun nabiyyi, hadisi na 6265, Sahihul Bukhari kenan. An Aisha, a wannan riwayar Aisha ta ce, ja'at Hindun ila nabi, Hindu matar Abu Sufyan ta zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ta zo, faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, ma kana ala wajhil ardi khaba'un, a doron ƙasa babu gida ahabbu ilayya min an yuzillahum Allah min ahli khiba'ika, babu gidan da nake ta so Allah ya kaskanta su fiye da gidanka. Tana gaya wa manzon Allah, ta ce duk duniya babu gidan da nake son Allah ya kaskanta su kamar gidanka. Sai ta ce wa ma ala zaharil ardi al yawma, sai gashi a yau ɗin nan a duk duniya babu gidan da nake so, ahlu khiba'in ahabba ilayya an yu'izzahumullah, Allah ya ɗaukaka su, min ahli khiba'ika, babu gidan da nake son Allah ya ɗaukaka su a duk duniya kamar gidanka. Haka ta gaya wa manzon Allah. Wannan shi ya nuna cewar waɗancan mutane sun yi ƙiyayya ne saboda Allah, da suka gane kuskurensu suka dawo soyayya saboda Allah. Tana gaya ma Annabi gaskiya. Da ta shigo, kafin ma ta gaya mar damuwanta, sai da ta gaya wa Annabi yadda zuciyarta take a da. A da duk duniya ba waɗanda ke son Allah ya ƙasƙanta ya wulaƙanta a duniya kamar gidan nan, amma yanzu a duk duniya ba gidan da nake son Allah ya ɗaukaka shi kamar wannan gida. Ta fara gaya wa manzon Allah haka.
Tana faɗa sai manzon Allah ya ce wa aidan, manzon Allah ya ce haka dai, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Da ta faɗa sai da manzon Allah ya faɗi wannan. Me annabi yake nufi da haka dai? Wato annabi yana nufin kaɗan ne ma a yanzu, satazidina min dalika, wannan son ƙaruwa zai yi a zuciyarki, wa yatamakkanu al-iman min qabliki, kuma zuci imani zai ƙara nutsuwa a zuciyarki. Saboda haka wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa ma Hindu sai ya zama to karama gare ta, saboda annabi ya ba ta shaidar imani, wannan shaida kuwa ba ta gushewa har gidan aljanna. Manzon Allah ya ce mata wa aidan wallazi nafsi biyadihi, sai da ya rantse. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, kaɗan kenan. Wato annabi yana gaya mata wannan imanin ma da kike ji a yanzu kaɗan ne, imanin da za ki samu sai ya fi haka. Wato wannan sai ya tabbatar mana gwargwadon son da kake wa manzon Allah, gwargwadon imaninka. Idan ka ji kana son annabi, to wallahi imaninka yana da yawa. Idan ka ji baka damu da manzon Allah ba, to wallahi haka nan imanin da yake zuciyarka bai da kima. Duk sa'ilin da imani ya tabbata a zuciyar bawa, son annabi daɗa ƙaruwa yake. Allah ka tabbatar mana da imani, ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin ma ta yi tambaya take gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan, sai ta ce marto, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun misikun. Wannan ma riwayar al-Imam Bukhari ce. Kamar yadda na ce, ita wannan riwayar ta zo a Kitabul Manaqib. Kitabul Manaqib dama akwai babi da akwai kitab da al-Imam Bukhari ya ware saboda bayyana falalar sahabban Annabi Muhammad. Wannan kamar wata falala ce ta Hindu, Allah ya kara mata yarda. Sai da ta faɗi wannan sai ta ce, to ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun misikun. Kaga a wannan riwaya ta ce misikun, wato Abu Sufyan mutum ne mai kankamo. Don ina aka ce misikun, mutumin da yake riƙe abu bai sakewa, shine kankamo. Kaga tana fassara wancan kalma na shahihu, wato mutum ne mai mako, tana nufin mutum ne mai riƙe dukiya baya sakewa. Fa hal alayya harajun, shin ko akwai laifi a kaina an unfiqa ala iyalihi min malihi, in ciyar da iyalansa daga dukiyarsa, bi gairi iznihi, ba tare da izinin shi ba? Tana tambayar annabi. Fa qala rasulullah, to sai manzon Allah ya ce la haraja alayki an tunfiqi alaihim bil ma'ruf, babu laifi ki ciyar da su ciyarwan wato sananne a al'ada. Kuma akwai riwaya da ta zo har yanzu a babu kaifa kana yaminun nabi, hadisi na 6641, a lokacin da ta ce ya Rasulallah, shin ina iya ɗaukar dukiyar Abu Sufyan ba tare da saninsa ba? Sai manzo Allah ya ce la, baki da iko, illa bil ma'rufi, sai dai fa idan zaki ɗauka gwargwadon abin da zaki ɗauka sananne ne a al'ada, kin ɗauki daidai a al'ada. Da waɗannan duk riwayoyin ne na al-Imam Bukhari, kuma yana Sahihu Muslim, babun qadiyyati Hindin, ya yi masa babi musamman akan matsalar gidan Abu Sufyan, matsala ta gidan Abu Sufyan. Al-Imam Muslim ya yi babi akai, sai kawo wannan hadisin, shine hadisi na 1714 a Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce khudhi min malihi bil ma'ruf, ki ɗauka daga dukiyarsa gwargwadon daidai a sanin al'ada, gwargwadon daidai a sanin al'ada, ma yakfi ki, abin da zai ishe ki, wa yakfi baniki, kuma abin da zai ishi ‘ya'yanki. To wannan hadisin da muka karanta yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, wa akhrajahu al-a'immatu sitta khala Tirmizi, in banda al-Imam Tirmizi duk malaman hadisi sun kawo shi. Babu shakka hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. Shi Abu Sufyan Yaransa 17 ne, yara da ya haifa 17 ne, amma ba ita ne ta haife su duka ba, saboda ya auri mata da yawa. Abu Sufyan, Allah ya kara masa yarda. Banda ita akwai matansa guda biyu, kowace ana kiranta Safiya, kowace Safiya. Akwai Safiya bintu Abil Asi. Safiya bintu Abil Asi ita ce uwar Ummu Habiba, matar manzon Allah. So kaga matar manzon Allah Ummu Habiba, yar Abu Sufyan, ba uwarta bace Hindu ɗin nan da muke magana akai. Ita uwarta sunanta Safiya bintu Abil As. Sannan akwai wata Safiya bintu Abi Amrin, ita ma matar Abu Sufyan ce. To banda wannan akwai kuma akwai ita kanta Hindu ɗin, sannan Zainab, akwai Atika, akwai Umama, sannan akwai Lubabatu. Waɗannan duka ya aure su, ba wai ana nufin ya aure su a lokaci guda ba. To kuma duk sun haifa masa yara. To amma dai ita yaran da ta haifa guda huɗu ne kawai. Ita wannan matar Hindu, yaran ta huɗu ne. Na farkon su shine Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Muawiya ita ce ta haife shi. Sannan akwai Utuba, dama su biyu ne maza. A mata kuma akwai Juwairiya, sannan akwai Ummul Hakam. Mata biyu, maza biyu, yaran da ta haifa. Duk da cewar yaran nasa suna, to kaga gidan yana da girma, gashi kuma babban mutum ne wanda yana da bayi, yana da masu masa hidima a gidan. Shi yasa take da damuwa, saboda gidan yana da girma kuma abin da yake bayarwa baya isanta. Abin da za mu lura, duka amsar da manzon Allah ya bata, kaf riwayoyin da muka kawo ɗin nan, za ka ga kowace riwaya annabi yana kawo kalmar bil ma'aruf. Duk wata amsar da zai bayar, khuzi min malihi bil ma'ruf, shine taho a wannan hadisin. A wata riwayar fa, khuzi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Akwai wata riwaya, la haraja alayki an tut'imihim bil ma'ruf. A wata riwayar manzon Allah yana cewa la haraja alayki an tunfiki alaihim bil ma'ruf. To don haka kalmar bil ma'ruf annabi yake dangantawa ga al'ada. Manzon Allah yana cewa babu laifi ki ɗauki wani abu na dukiyar mijinki, amma daidai sanin al'ada. Haka annabi yake cewa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala, mujallal na 5, shafi na 159, me ake nufi da al-ma'ruf? Wannan kalmar za ka riga ganin ta a cikin Alkur'ani da kuma hadisai na manzon Allah. Al-ma'ruf, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Al-ma'ruf shine sanin al'ada. Al-muradu bil ma'ruf al-qadaru alladhi urifa bil adati annahu al-kifayatu. Annabi yana ce mata ba laifi ki ɗauka daga dukiyar mijinki gwargwadon yanda sai zai ishe ki a al'ada, gwargwadon yanda zai ishe ki a al'ada. Wa hadhihi al-ibaha wa in kanat mutlaqa lafzan, kaga in ka lura, ko da ke annabi ya halatta mata ta ɗauki wani abu na dukiyar Abu Sufyan, ya halatta mata a talafazi, zaka ce e mutlaqan ya halatta mata ta ɗauki dukiyar mijinta, amma in ka lura lakinnaha muqayyadatan ma'ana, annabi bai sake maganar ba, akwai ƙaidi. Ba wai an ba wa mace damar ta ɗauki dukiyar mijinta yadda ta ga dama ba, akwai ƙaidi da annabi ya yi. Yana cewa ki ɗauki dukiyarsa, sai annabi ya ce abin da zai ishe ki da ‘'ya'yanki bisa al'ada. Kaga ya ce ki ɗauka, za ka ɗauka, ai tana iya ɗaukan komi, amma sai annabi ya ce abin da zai isa bisa al'ada. Kaga ya nuna cewar ashe ba haka kawai mace za ta sa hannu ta riƙa ɗiban dukiyar mijinta ba. Akwai daidai kimar da shari'a ta halatta mata, akwai daidai kima. Yaya kimar take? Wannan hikimar Allah, Allah Maɗaukaki bai bayyana mana yawan abin ba, sai Allah ya allaka abin ga al'ada. Ka annahu qala, Kama annabi yana cewa in sahha ma zakarti, ina abin da ke faɗa gaskiya ne, babu laifi ki wani sashen dukiyarsa, abin da zai ishe ki da yaranki. Sannan akwai malaman da suke ganin yahtamilu an yakuna nabiyyu alima sidqaha fi ma zakarat, annabi ya sani ita Hindu ta faɗi gaskiya, annabi ya san cewa ta faɗi gaskiya, fastagna an taqyid, saboda kai sa annabi bai kayyade ba, saboda ya san tana tsoron Allah. Kar ka manta imanin waɗancan ba irin namu ba ne. Saboda haka idan har annabi bai gaya mata ga yawan abin da za ta ɗauka a dukiyar ba, saboda ya san imaninta ba za ta wuce iya abin da ya faɗa mata ba. Wa fihi dalilun ala anna nafaqa laysat muqaddara bi miqdarin makhsus. Saboda haka wannan sai ya nuna cewar ciyar da iyali ba shi da kima sananne a shari'ar musulunci, ba shi da kima, domin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana mata kima ɗin. Wa inna ma zalika bi hasabil kifaya, ciyar da iyali gwargwadon isa ne, gwargwadon isarwa ne, al-mu'tada, isarwan da a al'ada kowa ya san cewa wane ya ciyar da iyalinsa. Saboda haka babu wata doka da za ta nuna ai dole miji a kowace rana sai ya ba matarsa mudu guda misali, a babu wannan ka'ida din. Da dai akwai, da annabi ya faɗa. Shi da annabi ya ce ki ciyar da kanki da iyalanki gwargwadon abin da zai ishe ku bisa al'ada. Ashe ana la'akari ne da girman gidan da yawan da wadatar miji din, saboda abin karyawan wani gida cefanen wani gida ne na wata guda. To kaga manzon Allah ba zai kayyade ga iya abin da za su ci ba. Kuma wannan shi yake nuna annabi Muhammad annabin gaskiya ne, saboda manzon Allah da ya faɗi kima guda na ciyarwan da ya shafi duka al'ummarsa. Alhali Abu Sufyan babban mutum ne, mai wadata ne, mai mukami ne a garin Makka. Saboda haka ba za ka danganta yanayin ciyar da iyalinsa da kuma yadda talakawa za su ciyar da nasu iyalan ba, saboda al'ummar manzon Allah akwai talaka akwai mawadaci. Don haka sai manzon Allah ya mayar da hukuncin ga al'ada. A al'ada shi wannan talakan me zai ba matarsa a ce ya wadata ta, ya yi ƙoƙari? A al'ada shi wannan mai kuɗin me zai ba wa matarsa a ce ya yi ƙoƙari? Kaga al'ada ce za a duba kenan. Shi yasa annabi ya danganta abin ga al'ada. Wato inna ma zalika bi hasabil kifayati al-mu'tada khilafan liman zahaba ila annaha muqaddara. To kaga wannan ya warware fahimtar malaman fiqihu da yawa, saboda in ka duba littafan fiqihu da yawa zaka ga ana cewa ga mudu kaza zaka ba matarka, in ka yi haka baka yi mata, baka batta da yunwa ba. Inda a ce akwai yawan mudu da za a ba wa mace, babu shakka da annabi ya bayyana mata. Amma annabi sai ya danganta abin ga al'ada, gwargwadon samun mutum. Wani mutumin ba shi da hali, wani kuma yana da hali. Saboda haka ba za a hukunta al'umma gaba ɗaya akan yanayin wani gida guda ba. Sai annabi ya mayar da abin ga al'ada. Wa fihi dalilun ala anna al-mar'ata la yajuzu laha an ta'khudha min mali zawjiha shay'an bighairi iznihi. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma wannan yana tabbatar da cewar haramun ne ga mace ta taba dukiyar mijinta, haramun ne, sai fa idan akwai izinin mijin, qalla zalika aw kasura, komai kankanta kuma komai yawa, haramun ne. Dole ne sai an samu izinin miji. Wa hada la yuktalafu fihi, kuma wannan duk malaman sunna sun yi ittifaki akai, saboda haka babu saɓani. Babu wani malami da ya ce ai babu laifi mace ta ringa ɗaukan dukiyar mijinta. In ma kaji wani ya faɗa, shirme ne. Babu saɓani a tsakanin malamai akan cewa haram ne mace ta taɓa dukiyar mijinta sai da izininsa. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ala tara annahu qala li hadhi fi riwayat al-ukhra, a wata riwayar baka gani da ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ta cewa annabi fa hal alayya junahun an ut'ima min alladhi lahu iyalana? Ta ce, ya Rasulallah, akwai laifi? Ta ce akwai laifi in ciyar da iyalanmu daga dukiyar mijin nan, ɗiba kawai in ringa ciyar da su? Sai annabi ya ce la. Ashe kaga amsar da ya bayar ya nuna mace ba ta da ikon taɓa dukiyar miji. Sun mastasna, to sannan sai annabi ya ce illa bil ma'rufi. Yaya, me yasa aka halatta mata? Ai an halatta mata ne saboda larura, illa iyaka. In ba dan larura ba, ba ta da ikon taɓa dukiyar miji. Tunda mijin baya ba ta abin da zai ishe ta da 'ya'yanta, sai aka halatta mata ta ɗauki daidai abin da zai ishe ta da iyalan gidan. Amma inda a ce yana wadata ta fa, taɓa dukiyarsa haramun ne. Famana'aha min an ta'khudha min malihi shay'an illa al-qadra alladhi yajibu laha. Saboda haka annabi sai ya hana ta ta taɓa wani abu na dukiyar mijin face gwargwadon abin da ya wajaba a ce mijin yana ciyar da ita, wanda bai ciyar da ita ba. Saboda haka yasa take da damuwa, ta zo take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar al-Imam Shafi'i, wanda wannan riwayar ta zo a Kitabul Ummi, mujallar na 5, shafi na 163, hadisin Hisham bin Urwa bin Zubairi. Hisham bin Urwa bin Zubair a hannun Aisha ya girma, shi ya ba da labarin, amma bai danganta labarin nan ga Aisha ba, shi kadai ya ba da labarin. Hisham bin Urwa, Urwatu bin Zubair shi ne ya girma hannun Aisha, to Hisham ɗansa shi ya ba da labarin. Saboda haka hadisin ya kasance bai isa ga sahabin Annabi Muhammad ba. Wannan labarin sai ya bambanta da duka waɗancan hadisai da muka karanta da kuma abin da aka sani game da labarin ita Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan. A wannan labarin ya ce inna Hindan umma Muawiya, ita Hindu bintu Utuba mahaifiyar Muawiya bin Abi Sufyan, wa kanat Hindun, a lokacin da aka yi yaƙin Badar, qutila abuha, aka kashe babanta shine Utuba, wa ammuha, da baffanta, dan uwan babanta kenan, shi nan sunansa Shaiba, wa akhuha, da dan uwanta sunan shi Alwalidu, yawma Badrin, ranar da aka yi yaƙin Badar, da babanta da ɗan uwanta da baffanta duka aka kashe su suna kafirai. To wannan shakka alaiha ya dame ta ƙwarai, wannan abin ya zauna mata a rai, ta shiga damuwa mai tsanani. Falamma kana yawma Uhudin, a lokacin da aka taho yaƙin Uhudu fa, wa qutila Hamza, aka yi kafirai suka kashe Hamza a wancan lokaci, Wahshi, Allah ya kara masa yarda. Da aka kashe Hamza babban manzon Allah, to dama ta fi jin haushinsa. Farihat bi zalika, saboda haka sai Hindu ta yi murna an kashe Hamza. Wa amadat ila batnihi, ta samu gawansa, fa shaqqatha, ta tsaga gawan, wa akhadhat kabidahu, ta yanko hantarsa, hantar Hamza, falakatha, ta gatsi hantar, ta gatsa, ta gutsura, thumma lafazatha, amma bata iya taunawa ba sai ta tofar. To ana nan, falamma kana yawmul fath, har aka zo fathu Makka. Fathu Makka kuma dai ƙaryan kafirai ta ƙare. Makka gaba ɗaya ta zama ta musulmai. Wa dakhala Abu Sufyan Makkata musliman. Abu Sufyan, wasu sojojin manzon Allah, asaratu khailun nabi, suka kama shi yayi tafiya. Suka kama shi a wani dare, aka zo da shi ga manzon Allah kafin a zo Fathu Makka. Abu Sufyan ya ce shi ya karɓi addinin musulunci, ya musulunta. Ana shigowa Makka, fathu Makka, Abu Sufyan ya shigo Makka yana matsayin musulmi. Ya taho gida, to Hindu fa gadibat Hindu li ajli islamihi, ga mijinta ya shigo gida yana musulmi. Ta fusata, wa akhadhat bi lihiyati, ta kama gemunsa tana jijjigawa saboda bacin rai. Amma bayan hankali ya kwanta, Ba da mastaqarra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makka, gari ya tabbata dai yanzu na musulmai ne, kuma annabi ya ta yafe ma manyan kafirai. Yana daga cikin hikimar manzon Allah. Yasa Allah yake cewa walau kunta fazzan ghalizan, da a ce ka zama mai kaushin hali da al'amura ba su yi kyau ba, sai zama manzon Allah mai yafewa ne. Za a samu wani wanda ya adawa, manzon Allah sai ce ku je ku ce an yafe masa. Da shi kuma tun da ya ga yafewar da manzon Allah ya mar, sai ya gane musulunci gaskiya ne. To da haka annabi ya yaki zukatan kafirai, aka wayi gari duk an zama musulmai. Da musulunci ya nutsu, kafin ma annabi ya bar garin Makka, sai ga Hindu ta zo gidan manzon Allah. Fa aslamat, ta furta kalmar shahada, ta ce ta karɓi musulunci, wa baya'a, kuma ta yi mubaya'a ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi tarjamarta a littafin al-Isabatu fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar a mujallar na 8 shafin 346, Ibn Hajar ce summa aslamat hiya yawmal fath. Hindu bintu Utba ta musulunta a ranar fathu Makka, wannan babu shakka. To amma abin da ya kamata mu sani, jami'u turuq allati tufidu anna Hinda qamat bi baqari kabidi Hamza wa tamthil bi juffatihi da'ifa. Duk wata riwayar hadisi da ka karanta wanda aka ce maka Hindu ta farka cikin Hamza, Hindu ta gatsi hantar Hamza, wannan riwayar ba ta inganta ba. To amma sai ya zama to ya bi tarihi, littafan tarihi da yawa sun tabbatar. Yanzu kamar wannan labari da muka kawo, kaga yana Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i babban malami ne, amma babu shakka baya cikin malaman hadisi. Wannan babu shakka, shi da kansa yana faɗa. Kuma hadisin da ya kawo din, hadisin Hisham bin Urwa bin Zubair, hadisi ne wanda ba a same shi daga sahabin Annabi Muhammad ba, ba a samu ba. Kuma in ka dubi asalin labarai din, da za ka bi labaran ɗaya bayan ɗaya waɗanda ake tabbatar da Hindu ta farke cikin Hamza, Hindu ta gatsi hantar Hamza, za ka samu duk wata riwaya ba ta inganta ba. Akwai, za ka ga riwaya da aka samu daga Musa bin Uqba. Shi ma Musa bin Uqba idaduhu fi sigari tabi'in, baya cikin sahabbai, baya cikin manyan tabi'ai, yana cikin ƙananan tabi'ai ne. An samu riwayarsa Musa bin Uqba akan cewar anna wahashiyan baqara an kabidi Hamza, bayan Wahashi ya kashe Hamza a lokacin yaƙin Uhudu, ya farke cikin Hamza. Babu shakka an farke cikin Hamza, babu shakka. Amma abin da bai tabbata ba shine a ce ita Hindu ita ce ta farka cikin Hamza. Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Wa hamalaha ila Hind binti Utba, da Wahashiyu ya kashe Hamza sai ya farke shi, sai ya yanki hantar, ya kawo ma Hindu bintu Utba. Falakatha shine sai ta gatsi wannan hanta din. Kuma zaka gan shi a littafin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallal na 4 shafi na 43. Ibn Kasir malamin hadisi ne, amma shi kansa da ya kawo labarin sai ya kawo shi babu isnadi, kuma ka san isnadi shine gaskiyan hadisi. Sannan akwai shi a littafin Muhammad bin Ishaq al-Madani, malamin tarihi, mai littafin Asiratun Nabawiyya ne, shine littafin tarihi na farko, yana juz'i na 3 shafi na 133. A yanda ma labarin ya zo, wa waqa'at Hindu Utbatu wan niswatu allati ma'aha. Bayan an gama yaƙin Uhudu, aka tara gawayyakin musulmai, su kafirai da suka tara gawayyakin musulmai, sai mata da ita Hindu da wasu matan kafiran Makka a wancan lokaci, yumassilna bil qatla min ashabi Rasulillah, suka ɗau wuƙaƙe suna tafaffarke gawayyakin sahabban Annabi Muhammad. Kaga kenan ba gawar Hamza kaɗai aka farke ba. Yukhdi'na al-adhana wal unufa, sai a yanke kunnan wannan, a yanke hancinsa, aka yanke kunnuwa da hanci. Hatta takhazat Hindu min adhanir rijal wa unufihim khadaman wa qala'ida. Sai ita Hindu ta sa aka yi mata sarƙan wuya da hancin sahabban Annabi Muhammad da kuma kunnuwansu da aka yanyanke, aka yi mata sarƙan wuya ta rataya saboda dai wato ta ƙara hucewa Game da jin haushin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma har ma sarkan kafa aka yi mata. Sarkan gaba ɗaya hancin sahabbai ne da kuma kunnuwansu. Ta rataya a kafanta, wa qala'idaha wa qirqaha wa hashiyan, sannan sai ta ɗauka ta ba ma Wahashiyu. Wa baqarat an kabidi Hamza, a wannan lokaci ne aka ce ta farke cikin Hamza, falakatha, ta gatsi wannan hantarsa, falam tastati an tusigaha, amma bata iya haɗiyewa ba, falafazatha, saboda ka sai ta tofar da hantar. Sun ma'alat ala sakhratin mushrifa. To bayan sun gama wulaƙanta gawayyakin musulmai, bayan an gama yaƙin Uhud kenan, sai ta hau kan wani tsauni a Uhud. Fasarakat bi a'la sautiha, ta ɗaga murya ta rera waƙa: nahnu jazainakum bi yawmi badrin wal harbu ba'da al harbi dhatu su'urin, ma kana li an utbata min sabrin wala akhi wa ammihi wa bikri, shafaitu nafsi wa qadaitu nadhri, shafaita wa hashiyun galila sadri, fashakara, tace fashukuru wa hashiyun alayya umri hatta tarimma a'zumi fi qabri. Tana cewa yanzu ta gama hucewa, yanzu hankalinta ya kwanta saboda abin da aka yi ma babanta da baffanta da ɗan uwanta. Shine take cewa tana miƙa godiyanta ga Wahashiyu wanda ya kashe Hamza. Ai godiyar da za ta yi ma Wahashiyu ba shi da ranar ƙarewa, wato har zuwa kwanciyan kabari ba za ta bar gode ma Wahashiyu ba. Amma isnadin labarin munqati'un mawqufun da'ifun. Duk inda ka dubi wannan hadisin bai inganta ba. Saboda haka duk inda aka ce maka Hindu ta farke cikin sahabi, wallahi babu inda hadisin ya inganta. Duk da cewar zaka gan shi a manyan littafai babu shakka, amma ba lalle ba ne saboda magana ta fito a babban littafi ta zama gaskiya. Isnadi, kamar yadda malamai suke faɗa, shi ke tabbatar da labari. To abin da ke da haɗari, idan aka ce maka wannan sahabin manzon Allah ne, to yin bitag da kulli gare shi fa haɗari ne. In kamar ƙarya, to babu shakka akwai hisabi a tsakaninku a ranar kiyama. Allah ya kare mu. Saboda haka yana nan a littafin tarihi, amma gaskiya babu ta inda zaka ga wata riwaya ingantacciya wanda ta tabbatar da cewa Hindu ita ce ta farke cikin Hamza. Babu shakka an farke gawayyakin musulmai kuma an wulaƙanta gawayyakin, amma abin da zai alakanta ta da shi wannan yana da wahala ka samu. Abin da ya sa ta fi shahara saboda matar Abu Sufyan ne, matar Abu Sufyan, kuma Abu Sufyan jagora ne. Saboda haka yasa idan wani abu ya ɓaci sai a danganta ma gidan Abu Sufyan kai tsaye bisa al'ada. Saboda me? Ya zama jagora, ya zama babban mutum a wannan yaƙin, musamman yaƙin Uhudu, wanda yaki ne ɗaukar fansa. Abu Sufyan jagora ne, saboda kuma ya taho da matarsa, kuma sannan ga abin da aka yi magawayyakin, to sai a kaddara ai gidan Abu Sufyan suka aikata. Amma abin da musulunci ya tabbatar mana shine kada mu yadda mu yi aiki da abin da ya tabbata zato. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kamata ya a samu hadisi ingantacce wanda ya tabbatar da ita wannan matar ga abin da ya faru da ita. Ala kulli halin ta musulunta. Annabi ya ce al-islamu yajubbu ma kana qablahu. Manzon Allah ya ce in mutum ya musulunta, to fa duk laifin da yayi a da Allah ya goge. Idan ko Allah ya goge, kuma gashi ta tabbata sahabiya ga manzon Allah, to kaga mummunan labari gare ta ma bai dace ba, bai kamata ba. Sai dai mu roƙa mata rahamar Allah da gafaran Allah, kamar yadda ya zo a littafin Ibn Abdul Barri, kitabul Sira, tarihinsa, annaha matat, ta rasu a watan Al-Muharram shekara ta 14 daga hijiran manzon Allah, wato bayan rasuwar Annabi da shekara 3 ta rasu ita Hindu, kuma a rana ɗaya da baban Sayyiduna Abubakar. Don Sayyiduna Abubakar ya mutu ya bar babansa da rai, Abu Kuhafa, a rana ɗaya suka rasu. Wannan ya zo ta tarihin Ibn Abdul Barri, ya yau mata Abu Kuhafa walidu Abi Bakar ne Siddiq. Haka nan in ka dubi Fathul Bari a mujallar na 9 shafi na 417.
Yanzu sai mu dubi ilimin da ya taho a cikin wannan hadisin. Wa fihi abwabun min al-fiqh. Malamai sun ce akwai hukunce-hukunce da aka samu a ƙarƙashin wannan hadisin ta sashin fiqh. Akwai hukunce-hukunce da aka samu. Misali, Ibn Usaymin a littafin Fathu Zil Jalal wal Ikram, sharhin Bulughul Maram, a juz'i na 5 shafi na 176, ya ce wa min fawaid al hadith ma yusamma inda al ulama bi mas'alati dhafri. Akwai wata mas'ala da ake kiranta mas'alatu dhafri. Mas'alatu dhafri ita ce kamuwa da Hausa, kamuwar bashi ko kamuwar hakki, shine ake kira mas'alatu dhafri. Mallahu haqqun ala shakhsin, kai ne kana da hakki akan wani mutum, fakatamahu dhalika shakhsu, shi wannan mutumin sai ya riƙe hakkinka, imma udwanan, imma saboda mugunta ya ƙi biyanka wannan hakkin, au nisyanan, ko saboda mantuwa. Ana samun haka, za ka samu wani mutumin akwai hakki a kansa amma sai ya ƙi biya, imma ya manta ko kuma wani ma mugunta ce kawai. Fa hal li sahibil haqqi an ya'khudha min malihi bi qadri haqqihi? Shin ka samu damar idan wata hanyar taba dukiyarsa ta bayyana gare ka, sai kamar kamuwa, shine ake cewa kamuwar bashi, dukiyarsa sai ta biyo ta hannunka sai ka riƙe kawai a matsayin wancan hakkin naka, shin daidai ne? To a ƙarƙashi in ka dubi wannan hadisin zaka ga amsa ta fito. Zaka ga amsa ta fito, domin abin da ya faru shine Abu Sufyan baya ba su abin da zai wadace su, so sai annabi ya mata izini ta yi mar kamuwa. Kamuwa ne domin hakkoki ne, idan ya ba da cefane bai isa ba, manzo Allah ya ce ɗebi abin da zai isa ɗin. Kaga annabi ya yi izini kenan, hakkinta ɗin nan na ciyarwa tunda ba a bayar ba, in ta samu damar ɗauka ta ɗauka. To sannan daga fa'idar wannan hadisi, yana daga cikin hadisai da suke tabbatar mana matsayin al'ada a sunnar Manzon Allah. Al'ada tana da matsayi babba. Al'ada tana da matsayi babba, amma tana da ka'ida. Saboda haka shari'a ta yi la'akari da al'ada, ba ana komawa ga al'ada a shari'a, wato akwai gaba wanda shari'a ta ba da damar a koma ga al'ada. Ar-ruju'u ila al-urfi wa i'tibaruhu li qawlihi bil ma'rufi. Saboda annabi yana ta cewa bil ma'rufi, bil ma'rufi, yake gaya mata ki ɗauki dukiyarsa bil ma'rufi, ki ɗauki dukiyarsa daidai sanin al'ada. Wa ma huwa al-ma'ruf? Al-ma'ruf shine al-urfu al-muttarid alladhi i'tadahu an-nas. Al'adar mutanen gari shi za a duba. Fa in ikhtalafa an-nasu fil urfi, idan ya zama al'adar mutanen daban-daban ce, fal marji'u ila al-aksar, sai a dubi mafi yawan mutane, mafi yawan mutane mai cice al'adarsu a wannan gaba. Wal aglab, li'anna ar-ruju'a ila al-aksar wal aglab fi masail kasir fi din. Akwai masaloli da yawa wanda shari'a ta ba da damar a koma ga al'ada. Yanzu kamar nan Allah Tabaraka wa ta'ala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta ɗauki daidai abin da zai ishe ta bisa al'ada. Saboda haka kowane gari da irin cefanansu a wannan garin, sai a ce to meye mafi yawan mutane suke ƙaddarawa cewa cefanen mutumin da yake da mata ɗaya da yara 10? Mafi yawan mutane su suka ce to misali kaza ne, hatsi kaza, sannan a samu na cefane kaza. To wannan al'adar ita ce shari'a take aiki da ita. Sai dai ƙa'ida ita ce ita al'ada ba a gabatar da ita a shari'a, ba ta shan gaban shari'a. Ash-shar'u muqaddamun 'ala al-urfi. Saboda ka shari'a ita ce farko. Ai in ka lura, annabi da kansa shi ya ba da izini a koma ga al'ada. Inda a ce akwai hukuncin da annabi ya yi, to al'ada fa haramun ne a bita, saboda bai yiwuwa a bar hukuncin Allah da na manzo a koma aiki da wata al'ada. Amma saboda babu hukuncin Allah kai tsaye, Babu hukunci na manzon Allah kai tsaye akan matsalar, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bil ma'ruf, a koma ga al'ada. Wannan yana daga cikin sauƙi da Allah ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka, duk inda ka ji ana cewa al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, wannan sauƙi ne na Allah. Al ma'ruf, abin da aka san mai kyau ne a yi, al munkar, abin da aka san mara kyau ne a bashi. Wani sauƙi ne da Allah ya mana. To idan muka dubi wannan hadisin, kamar yadda mu yi la'akari da yadda malaman farko suka yi sharhin sa, mu ɗauko al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna a juz'i na 8 shafin 204 ya ce hadha hadisun yashtamilu ala fawaida wa anwa'in min al-fiqh. Wannan hadisin yana ɗauke da fa'idoji da yawa, ya ɗauki hukunce-hukunce na shari'a daban-daban. Ya ce na ɗaya, jawazu zikirin rajul bi ba'd ma fihi min al-uyub, babu laifi a bayyana aibun mutum, babu laifi a bayyana aibun mutum idza da atil hajatu ilai, idan akwai buƙata. Bayyana aibun mutane ba shi da kyau, amma idan larura ta kama za a bayyana, sai a bayyana. Li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yunkir qawlaha. Lokacin da za ta fara magana, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, ya Rasulallah, Abu Sufyan mutum ne mai mako. Annabi bai ce ke yi shiru, bai kwabe ta ba. Me yasa? Saboda ƙara ta kawo. Idan mutum ya kawo ƙara, to ko da magana na ɓatanci ne akan wani, yana da damar ya faɗa, alƙali ba zai hana shi ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna li sahibil haqqi maqal. Duk mai hakki yana da damar magana. Ba zai yiwu a cuci mutum kuma ka hana shi magana ba. An cuce shi kuma an hana shi faɗa. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, me ya ce? Illa man zulima. Wanda aka cuce shi an ba shi damar ya bayyana magana mara daɗi, ya bayyana, saboda ta wannan hanyar ne kaɗai za a kwato mara haƙƙi. Kaga kenan wannan hadisin kaɗai wani ilimi ne mai yawa, saboda rayuwar manzon Allah gaba ɗaya a cike take da ilimi. Duk wani abin da kaga annabi yayi, wallahi a ƙarƙashin sa akwai wani ilimi. Allah ya sa mu iya ganewa. Na biyu, minha wujubu nafaqatil mar'ati ala zawjiha, wanda wannan ma shine dalili da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan. Meye makasudin hadisin nan gaba ɗaya? Hadisin nan yana tabbatar mana ciyar da iyalinka dole ne. Ashe kaga ciyar da iyali ba ganin dama ba ne, dole ne. Inda ba dan dole ba ne, manzon Allah ba zai ba da damar a taɓa dukiyar miji ba saboda yayi kuskure. Ashe kaga dole ne. Duk mutumin da ya auri mace, duk mutumin da ya zama yana da yara, da ciyar da ita da ciyar da yaran nan dukkansu dole ne. Me yasa? Saboda ai da ta kawo damuwar ba damuwar ta kaɗai ba ne. Ana cewa nafaqatul mar'ati ala zawjiha wa wujubu nafaqatil auladi ala al-aba'i. Da ita da yaranta take kawo damuwarsu gaban manzon Allah, sai annabi ya ba da hukunci ɗaya. Ashe ya nuna ka ciyar da matanka dole ne, ka ciyar da yaranka dole ne. Wa fihi ittifaqun bayna ahli ilmi. Sannan wannan matsalar babu wani saɓani a kanta, saboda haka duk malaman sunna sun yadda idan ka yi aure dole ka ciyar da mata. Kuma wallahi in baka ciyar da ita, to babu shakka akwai hisabi a tsakaninku a kiyama. In baka ciyar da ita akwai hisabi. Duk malaman sunna sun yarda. Sai dai shi yaro yana da lokaci, amma ita matar aure ba ta da lokaci. Saboda haka in ka auri mata har ka mutu, ciyar da ita dole ne. Yaron kafa, innal walada idza kana sagiran aw baligan zamanan, da zaran kana da yaro in ya kai balaga an gama. In ya kai balaga, balaga kuwa in dai har ya kai shekara 15, to magana ta ƙare. Daga lokacin ciyar da shi wannan alfarma kake mishi. Saboda kana iya dawowa gida ka ce don Allah ka tafi wata unguwa mana a samu abin yi. Wannan kuma ba laifi ba ne, ka gama naka. Kaga kenan shi yasa muka samu matsala.
Ai kaga mutanen da sun fi aiki da wannan. Mutanen da idan yaro ya kai balaga, sai a je daji a yanka mar gona, ana dawowa sai a aura masa mata, sai a ce wato ga gona, an rabu da shi, kuma ya rage nashi ko. To za ga maganar lalata babu ita, saboda dama yana balaga an masa aure, don haka bai ma san zina ba. Ita ma yarinyar tana balaga an mata aure. To don haka ɗawainiyar ya yi sauƙi. To yanzu za ka samu yaro ya shekara 35, 40, yana nan ana samun girki. To wannan rayuwar ba wai mun ɗauko ta ne ta gefen addini ba, a'a, ko da dai ba laifi ba ne. Kuma malamai suna cewa yaro in ya zamanto zamanan, zamanan shine ya akwai yaron da zai balaga amma bai da hankalin da zai riƙe kansa, yana da larura. To shi wannan komai daɗewa dole ne ka riƙe shi. Wa huwa mu'sir, ko kana da yaron ya kasance yaron yana cikin tsanani, yana cikin tsanani na rayuwa, tajibu nafaqatuhu ala alwalid musir, babu shakka ciyar da shi dole ne, musamman idan ba shi da abin yi. Saboda haka idan kana da yaro ko da ya kai shekara 40 ne, idan bai da sana'a dole ka ciyar da shi, dole ne, matuƙar bai samu madogaro ba. Wajibun alal walidil musiri. Fa in balaga mahallan yumkinuhu tahsilu nafaqati bil iktisab. Al Imam Bagawi ya ce amma idan yaro ya kai halin da zai iya sana'a, saqatat nafaqatuhu anil abi, ciyar da wannan yaron ya faɗi ga mahaifin. Shi yasa kaga mutanen daɗin ake yanka mar gona a bashi fatanya, ai kaga ya samu sana'a, ya samu sana'a. In kaga bai samu amfani ba, bai je ya noma ba ne, to dama an bashi fatanya ko garma, kaga an bashi abin da zai sana'a kenan. To kuma zaka ga daga wannan lokaci yara suna shiga taitayinsu, saboda me? Yaro ya san ciwon kansa, ya san ciyar da iyali ba ƙaramin aiki ba ne, kuma wajibi ne. Saboda haka idan ma damuna ta ƙare zai tafi cin rani, duk sana'ar da zai ya samu abu ya tura gida. Wannan rayuwa ta fi kama da rayuwa ta sunnar Manzon Allah. Allah ya samu gane. Ba laifi ba ne saboda ka riƙe yaronka ya yi shekaru kana taimaka masa, wannan duk taimakon da kake lada ne. Ka ba shi damar karatu, ka ba shi damar kana ta ciyar da shi, da duk da cewar ya wuce iyakar abin da ya wajaba ɗin, amma kana yi. To duk wannan abin da kake yi lada Allah yake rubuta maka, ka babu asara kenan. Kuma babu mamaki saboda canjin zamani, zamani ya canza. Yanzu idan yaronka yana balaga sai ka bashi fatanya ya je gona, to ƙarshen ta ya gama rayuwarsa a lalace, saboda lokaci ne na karatu. Yanzu zamani ne da dole sai da ilimin zaka rayu. In baka samu ilimin ba sai ka ga wulakanci. Saboda haka sai ya zama karatun ya zama larura. Bisa ga wannan yasa don an yin ba laifi ba ne. Amma asali muna magana a shari'a, yaushe ne ciyar da yaro yake faɗuwa? Idan ya balaga. Mace fa in ta yi aure, amma kuma duk sa'ilin da auren ya mutu ciyarwan ya dawo, saboda za ta dawo gida. Na biyu, annan nafaqata ala qadril kifaya. Wannan hadisin ya tabbatar mana za ka ciyar da iyalanka ne gwargwadon halinka. Allah bai ɗora wa mutum abin da ya fi ƙarfinsa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka yasa annabi yake cewa khudhi min malihi bil ma'ruf. Saboda babu abin da shari'a ta ƙayyade na ciyarwa ga iyali, gwargwadon ƙarfinka gwargwadon ciyarwa. Shi yasa annabi ke cewa khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Na huɗu, annal qadi yaqdi bi ilmi nafsihi. Shi alƙali zai yi hukunci da iliminsa, in ji al-Imam al-Baghawi. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ki je ki kawo shaida ba. Ai bisa ka'ida, kamar yadda shi da kansa manzon Allah ya mana sharadi, albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Duk wanda yayi ƙara ya kawo shaida, ya kawo hujja. Haka annabi ya faɗa, albayyinatu liman da'a. Idan mutum ya kawo ƙara sai a ce ina hujja. Amma da ta kawo ƙara fa sai annabi ya hukunci, bai nemi hujja ba. Me ya faru?
Annabi ya yi aiki da fahimtarsa game da ita wannan mata mai gaskiya ce, babu shakka a ciki. Saboda haka ba amfanin ma a ce sai kin kawo hujja Abu Sufyanu baya baki abinci, la. To amma a nan malaman suna ba su yi ittifaki ba, malaman suna sun samu saɓani a kai. Shin alkali zai iya yin abin da annabi ya yi a gurin? Babu shakka waɗanda ke ganin ba daidai ba ne mutum ya aiki da wannan sun fi ƙarfin hujja, saboda shi manzon Allah ya yi aiki da iliminsa, kai kuma alkali ilimin naka bai kai na manzon Allah ba. Ba mamaki Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ma annabi Allah ya sanar da shi ba, ba wai ta sanin gaibi ba. Ai annabi da Abu Sufyan sun zauna a gari guda kuma yan uwan juna ne, saboda dukkan su Qurayshawa ne, illa dai shi annabi yana ƙarƙashin Banu Hashim, Abu Sufyan yana Banu Umayya, amma dukkan su zuriya guda ne, Qurayshawa ne. Saboda haka annabi ya san waye Abu Sufyan, ya san halinsa, ya san wace ce Hindu bintu Utba, ya san halinta. Saboda haka tana magana annabi sai amfani da wannan sanin akan cewar maganar ta babu ƙarya, haka ne Abu Sufyan zai yi hakan, manzon Allah sai ya hukunci kawai. Amma kai a yanzu ba za ka yi wannan hukuncin ba. Idan mace ta kawo ƙara mijinta baya ciyar da ita, sai ta ba da hujja, saboda akwai matan da za ta kulla sharri don ta ɓata wa mijin, ta kai ƙaransa gaban alƙali, ai mijin baya ciyar da ita. To wannan matsala ce khilafiyya babu shakka. Wa minha jawazul qada'i ala al-ga'ib. Sannan kuma a nan akwai malaman da suke ganin babu laifi don alƙali yayi hukunci akan wanda baya nan. Ai kaga asali idan an kawo ƙara, asali idan aka kawo ƙara to sai a nemo wanda ake ƙaran ya kare kansa. Tunda ta kawo ƙara, me ya kamata? Sai a kira Abu Sufyan, matarka ta kawo ƙaranka, abin da kake ba ta dai bai isa ba, me zaka ce? Amma annabi bai haka ba, sai ya hukunci kawai. Ashe kenan ana iya hukunci akan mutumin da baya gurin. To nan ma matsala ce da malaman sunna sun samu saɓani akai, amma wannan zaka taras a littafin Malikiya babu shakka gaskiya ne. Saboda haka yasa a kotunanmu, in ka lura a kotunanmu a ƙasashen nan, idan aka samu matsalan aure, idan alkali ya aika wa miji, wani alkalin yana iya kashe auren ma ba tare da mijin ya zo ba. Saboda mai fahimtar Malik, ana iya hukunci akan mutum alhali baya gudun, matuƙar ba yana da uzuri ba ne. Haka nan al'imamu Shafi'i. Amma akwai jama'a na malamai da suke ganin innal qada'a alal ga'ibi la yajuzu, ayi hukunci akan mutumin da bai zo kotu ba bai kamata ba, ya kamata a jira shi komai dadewa ya taho saboda kare kansa, don ba mamaki akwai uzurin da ya hana shi zuwa. To amma dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci ba tare da Abu Sufyan yana gurin ba. To tunda annabi ya yi wannan hukuncin, sai malamai suke ganin ai kuwa halal ne kenan, saboda abin da annabi ya hukunta a gurin ba a matsayin mai ba da fatawa ba ne, a matsayin mai yin hukunci ne. Domin inda fatawa ce ba za a hukunta cewa ta taba dukiyar wani ba. Kaga tunda annabi ya ce ki je ki ɗauka daga dukiyarsa abin da zai ishe ki da yaranki, wannan ya nuna alƙalanci ne annabi ya yi a wannan gaba ɗin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan abu na shida, al-Imam al-Baghawi ya ce wa minha anna man lahu haqqun ala ghairihi yamna'uhu iyyahu. Shine mas'alatu dhafri wanda Ibn Usaymin yake magana akai. Kai ne kana bin mutum dukiya ya ƙi biyan ka, fa dhafira min malihi bi shay'in, ana nan sai dukiyar ta biyo hannunka, dukiyar wannan mutumin. Kana bin sa kuɗi 10,000, an yaƙi ko magana ma baya yi, yayi shiru gum. To tunda yayi shiru, ana nan sai ga wasu 10,000 sun biyo, da Allah ko kuna unguwa ɗaya da wane? Eh, to ga wasu 20,000 ka kai mara. Ya ce zan ko isar. Saboda haka sai ya karɓi 20,000. Al-Imam al-Baghawi ya ce jaza lahu an yaqtabiya minhu haqqahu, halal ne ka karɓi 20,000 da ka zo kai sallama ce wane ya ban 20,000 in baka. To.
Ga 10,000, sai kai ma kai shiru. Kaga ai ya gane ko? Sawa'un kana min jinsi haqqihi aw lam yakun iyyahu. To amma nan malamai kashi biyu suka zauna, dan akwai waɗanda suke ganin ba za ka taɓa dukiyar ba sai idan jinsin dukiyar ne. Sai idan jinsin dukiyar ne. Kamar misali idan kuɗi ne, idan kuɗi ne kake bin mutumin, to sai aka kawo rago aka ce ga ragon layya na wane, don Allah ka kai mar gida. To ba za ka riƙe rago ba, domin dama ba rago kake bin sa ba, kuɗi ne. To sai ya zama jinsin abin da kake bin sa. Amma akwai waɗanda ke ganin ko da ba jinsi ba ne. Me yasa aka ce ko da ba jinsi ba ne? Saboda shi Abu Sufyan ai ciyar da iyalinsa abubuwa da yawa ne. Misali, in aka ce ka ciyar da matarka, za ka kawo hatsi, za ka kawo kuɗi, za a ɗebo ruwa, za a sayo ice. Kaga abubuwa daban-daban ne, ba abu ɗaya ba ne. Amma duk da haka sai manzon Allah ya ce ki ɗauka daga dukiyarsa. Kaga ya nuna kenan annabi ya ba da dama ta ɗauki kuɗin a madadin ice da ake kawo mata na girki, ta ɗauki kuɗi a matsayin ruwa da za a kawo, ta ɗauki kuɗi a matsayin hatsi da za a kawo, a matsayin nama da za a kawo. Saboda haka malamai suke ganin ko da ba jinsin hakkin kan ba ne, kana da damar ka ɗauki wannan dukiya a madadin hakkin da kake bin sa. Fa yastawfi haqqahu min samani. Wa dhalika anna ma'luman anna manzil ar-rajul ash-shahih la yajma'u kull ma yahtaju ilayhi ahluhu wa waladuhu min an-nafaqa wal kiswa wa sa'ir al-marafiq allati talzamuhu lahum. Shine al-Imam al-Baghawi ya ce ai in ka dubi yadda mutum yake ciyar da iyalansa, ba jinsin dukiya ɗaya ne ba, ba kuɗi ba ne, ba zallan kuɗi ba ne. Za ka samu mutum yana ba wa matarsa, wance ga cefanen 500, amma ai a gidan akwai masara, akwai gishiri, akwai duk abin da ake buƙata. Saboda haka sai ba ta 500, saboda ya san iya 500 ɗin abin da babu shi a gidan ne za a siyo. To amma duk da haka sai manzon Allah ya ce ki ɗauka daga dukiyarsa abin da zai isar da ke. Kaga ya nuna ko menene kake bi hakki, idan dukiyar mutum ta biyo hannunka, kana da damar ka cire hakkinka a ƙarƙashin wannan. Wannan fahimta guda kenan, wanda ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i. Wa dhahaba qaumun ila annahu ya'khudhu min malihi jinsa haqqihi aw law awda'ahu darahima. Ko da a ce mutum zai manta cewa kana bin sa bashi, saboda haka sai ya ɗauko wani dukiya ya baka ajiya, to idan ba jinsin abin da kai kake bin sa ba ne, ba za ka taɓa ba. Dole ne sai ya zama jinsin abin da kake bin sa. To wannan babu shakka za ka riƙa samun saɓani na fatawa. Za ka ga wani malami yana cewa kamuwar bashi haram ne, za ka ji wani malami yana cewa kamuwar bashi halal ne. To duka waɗannan dalilinsu shine aiki da hadisin Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan. Gwargwadon fahimtar malami game da wannan hadisi, gwargwadon hujjar da ya ɗora a kai. In ka samu Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallar na 30, shafin 341, Ibn Taymiyyah ya kawo bayanai masu tsayi akan matsala biyu ɗin nan, akan matsalar kamuwar bashi. Idza kana li rajulin inda ghairihi haqqun min aynin aw daynin, fa hal ya'khudhuhu aw nadhirahu bi ghairi iznihi. Kana bin mutum wani hakki na kuɗi, ko kana bin sa bashin wata kaddara da ya karɓa, to shin zaka iya mar kamuwa? Sai ya ce to ana la'akari da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, an yakuna sababul istihqaqi zahiran. Da farko, kafin ma a ce kamuwar ta halatta, sai an dubi sababin hakkin da yake tsakaninka da shi. Shin sababin ya tabbata zahiri, ko kuwa a'a akwai rikita-rikita akan wannan sababi? Sababin ya tabbata a zahiri ko akwai rikita-rikita? Idan sababin ya tabbata a zahiri, to sai a yi kiyasi da hadisin Hindu bintu Utuba, saboda ita sababinta ya tabbata a zahiri, mutum ne da matarsa baya bata cefane isasshe. Kaga wannan sababi ne saboda matarsa ne.
Ciyarwa dole ne, kaga sababi ne na zahiri. Amma za ka samu akwai mutumin da hakkin da yake tsakaninsa da wani ba sababin zahiri ba ne. Misalin sababi wanda yake bai bayyana ba, kana bin mutum bashi, amma an samu gardama a tsakaninku. Shi mutumin yana cewa ya biya ka, kai kuma kana cewa bai biya ka ba. To kaga sababi bai bayyana ba, tunda har ma yana korafin ya biya ka, to baka da ikon ka taɓa dukiyarsa, tunda har yana inkari. Kaga kenan sai dai ka samu dalili mai ƙarfi wanda zai kawar da wannan hujja da yake tabbatarwa. Shine yake cewa jahada dainahu au jahadal gasba. Misali, ka tarar da dukiyarka a hannun wani, dama an maka sata, an sace maka keke, sai ka ga tayar keken a hannun wani. Wannan tayar keke na ne, shi kuma ya ce ba haka ba ne, wannan ba tayar ba naka ba ne. So kaga a nan zato kake, sai idan hujja ta tabbatar da wannan keken naka ne. Saboda ana iya samun kamanni, ana iya samun kamanni, kai ka ɗauka tayar naka ne alhali ba nakan ba ne. Shi yasa ya ce idan har mutum yana gardama game da hakkinka da yake kan shi, to ba ka da ikon yin kamuwa gare shi. Idan yana gardama, ba ka da ikon kai kamuwa, saboda idan kai kamuwa kana iya zama azzalumi. Ba mamaki ya fi ka gaskiya, kai ne ka manta, kai kuma kana ganin shi ya manta. Wala bayyinata lil mudda'i, wannan idan kenan babu wata hujja da za ta tabbatar hakkinka yana hannunsa. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, kamar misali mutumin da aka ba shi dukiyar maraya, ga dukiyar maraya babansu ya rasu, ka je ka yi kasuwanci, aka rubuta, saboda haka idan ya samu riba yana kawowa, idan aka samu faɗuwa yana zuwa ya yi bayani, ana rubutawa. Ranar da ya zo sai ya ce barayi sun kwashe dukiyar gaba ɗaya. To sai marayu suka ce a'a, kai dai dukiyar ka taɓata, amma mu sai ka biya mu. Saboda haka ana nan dukiyarsa sai ta biyo, sai waɗannan marayu suka riƙe, abinda suka riƙe zalunci ne. Me yasa? Saboda ya tabbatar da cewa dukiya ta salwanta. Kuma bisa ƙa'ida ba a hukunta mutum akan amana sai idan an samu hujjar ya tozarta wannan amanar. Kaga kenan idan shi yayi ƙorafi akan cewar wannan dukiya ta salwanta, ba za ku ce ƙarya yake ba sai kun samu hujja. Idan baka samu hujja ba, da dukiyarsa ta zo sai ka riƙe, kai ne azzalimi ba shi ba. Allah ya samu gane. Saboda haka yasa Ibn Taymiyyah yake cewa dole sai an yi la'akari da sababin cancantar wannan hakkin. Shin sababin ya bayyana ko ya ɓuya? Allah ya kuna sababul istihqaqi zahiran. Idan sababin cancantar wannan hakki bai bayyana ba, to baka da ikon ka karɓi dukiyar wani ko ka riƙe, saboda me? Ya riƙe maka dukiya saboda hujjar ka bata da ƙarfi. Wannan fahimtar al-Imam Malik kenan da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Laysa lahu an ya'khudha min malihi. Duk mutumin da hujjar mallakan dukiya bata tabbata gare shi a zahiri ba, to ba shi da ikon ya riƙe dukiyar wani a matsayin kamuwa. Kuma in ka lura, babu shakka wannan shine yafi dacewa da hadisin Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan, Allah ya kara musu yarda. To amma akwai malaman da suke ganin kana da damar lahu an ya akuza, yana da damar ya riƙe dukiyar wani ko da hujja bata bayyana a fili ba, kamar al-Imam Shafi'i. Shi kuma al-Imam Abu Hanifa yana da fahimtar ba za ka riƙe dukiyar wani ba sai idan jinsin abin da kake bin sa ne. Idan kana bin mutum kuɗi ya riƙe maka, to idan kuɗinsa ya biyo sai ka riƙe, kuma za ka riƙe gwargwadon abin da ya riƙe naka ne, ba wai fiye da wannan ba. Li'annahu mu'awaba fala yajuzu illa bi ridal garimi, wato la yusawwigu al-akhdha min ghairi jinsi. Ba za ka ɗauke dukiyar wani ba sai idan jinsin hakkinka da yake kansa ne. Wannan za ka gani a littafin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim Jawziya, shi ma ya yi sharhi game da abin da ya shafi kamuwar bashi, yana mujallar na 4 shafin 273, yana cewa man mana alwajiba alaihi Wa kana sababu subutihi zahiran falimustahiqihi an ya'khudhihi idza qadara alayhi, kama afta bihi an-nabiyyu Hindan binti Utbata, wa afta bihi ad-dayfa idza lam yuqirrahu man nazala alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da wannan fatawa ga Hindu bintu Utba. Saboda haka idan mutum yana da hakki akan wani, hakki na zahiri, cancantar ya tabbata, to idan mutum ya ki bayarwa, kana da damar ka ɗauki wannan hakkin naka. Wannan duk bayanin kamar misali gefen Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya. To sannan Ibn Hajar shi ma a littafin Fathul Bari a mujallar na 9 shafi na 417, shi ma yayi bayanin ilimin da aka samu ƙarƙashin wannan hadisi. Wato kowane malamin hadisi yana ƙoƙarin ciro ilimin da yake ƙarƙashin wannan hadisin da muka karanta, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Shi Ibn Hajar ya ce wasu dulla bi hadal hadis, malamai suna kafa hujja da wannan hadisi, jawaz zikril insani bima la yu'jibuhu idza kana ala wajhi al-istifta'i wal ishtika'i wa nahwi dhalika. Kamar yadda muka faɗa a baya ta bayanin al-Imam al-Baghawi, halal ne ka bayyana halin mutum mara kyau ta dalilin fatawa ko ta dalilin ƙara wa nahwi dhalika. Wa huwa ahadul mawadi allati tubahu fiha al-ghaiba. Anan me ake cewa gulma? Gulma shine ka faɗa wani abu mara kyau game da mutum a bayan shi. To sai malamai suka ce ashe akwai gulmar halal. Wacce ce gulmar halal? Gulmar halal ita ce an cuce ka haƙƙi, kana da damar ka bayyana mugun halin wanda ya cuce ka alhali baya gurin. Ai kaga tana faɗin mugun halin mijinta a gaban manzon Allah. Eh, zaka ce ai gulmarsa take. A'a, an halatta a yi gulmar mutum saboda a karɓo hakki. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna ba gulma ba ne dan an bayyana mugun halin wani a gaban alkali. Me ya dalili? Saboda a karɓo hakki. Ai abin da aka haramta shine a bayyana mugun halin wani saboda hira. Ana zaune a wajen hira, ce kai wani haba bari kawai yana cutar da matansa, ce fa nan ma baya ba su daidai. To kaga nan hira ake, ana faɗin mugun halinsa, a nan gulma ce. Amma idan aka je gaban alkali, gaskiya wane yana cutar da matansa, baya ba ta abincin da zai ishe ta, wannan ba gulma ba ne, ƙara ce saboda a ƙwato hakki. Ashe kenan akwai haram da ke tabbata halal, wanda wannan yana cikin ɗaya daga cikin fuskoki da ke tabbatar da halalcin abin da Allah ya haramta shi a kan larura. Na biyu ya ce min alfawa'idi zawa jawazu zikir insani bi ta'zimi kallakabi wal kunya. Wannan yana cikin abin da al'adar Hausawa suke yi. Mu dubi hadisin nan da kyau. Aisha ta ce Hindu bintu Utuba ta zo ta samu manzon Allah, ta ce ya Rasulallah, Abu Sufyan. Waye Abu Sufyan? Mijinta. Kaga ba wajen Hausawa ba kenan. Ai Bahaushiya ba za ta bayyana sunan mijin ba, ko? Ashe kaga al'adar banza ce. Ba a ɓoye sunan miji, babu dalilin ɓoyewa, babu dalilin a ɓoye sunan miji. Wasu ma al'amarin nasu ya lalace har sunan ɗansu na fari ba a bayyanawa. Ko daga ina aka samu wannan sai Allah. Wannan ba shi da asali sam. Kaga tana magana ce Abu Sufyan baya ba mu abinci, tana faɗan sunan mijinta gaban manzon Allah. Annabi bai ce ke baki da kunya, ya kuma sunan mijinki ba za ki ɓoye ba. A'a, kaga ta faɗi sunansa ƙarara, kuma haka ya kamata. Kaza qila wa fihi, yana cewa li anna Abu Sufyan kana mashhuran bi kunyatihi duna ismi. Wannan yana nuna a kira Abu Sufyan, ko da yake ta kira shi da alkuniya, wanda asalin wannan alkuniyar ita ce ya shahara da ita, domin idan aka ce Abu Sufyan alkuniya ce, amma kuma da alkuniyar Abu Sufyan ya shahara, saboda haka sai ta kira shi da Abu Sufyan saboda manzon Allah ya gane damuwarta. To shine yake shi ma yake tabbatar da jawazu istima'i kalami ahad al-khasmain fi ghaibati al-akhar. Ibn Hajar wannan ya ce a ƙarƙashin wannan hadisin kuma aka gano wani ilimi. Ilimin shine idan aka kawo ƙara a gaban alƙali, idan mace ta kawo ƙaran mijinta, Za ka saurari ƙaran ko da mijin nata baya gurin. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwaɓe ta ba, sai dai saurari ƙaranta, ba wai hukuncin ba ma, sauraron ƙarar. Ahadul khasmaini fi gaibatil akhari, wanda ya kawo ƙara ba za a ce yana ɓatanci ga wani ba, duk maganar da yake alƙali ba zai hana shi ba. Idan mutum ya kawo ƙara a gaban alƙali, duk maganar da yake, sai dai idan ya saba ma ka'ida, idan ya kai ga zagi, to kaga wannan babu shakka ya saba ma ka'ida. Amma in bayyana laifi ne da tona asiri, yana faɗa ana rubutawa. Ai idan mai faɗa wawa ne, mai sauraro bai kamata ya zan haka ba. Saboda haka duk maganar da zai faɗa za a rubuta, sannan a karanta masa, wannan ka ji abin da ka faɗa haka ne? Eh. To sannan a nemo wancan. Na huɗu, fihi jawazu sama'i kalamil ajnabiyya indal hukmi wal ifta'i. Shine Ibnu Hajar ya ce kaga wannan yana nuna ashe magana da matar wani ba laifi ba ne. Mace ce ta zo gaban Annabi take magana, mijinta baya gurin. Ashe muryar mace ba al'aura bace, muryar mace ba al'aura bace. Kuma wannan yana nuna cewar mace na da damar ta kai ƙara alhali aurenta bai mutu ba. Mace tana da damar ta kai ƙara a kotu kuma ta dawo gida. In ta dawo gida, mijin ya dawo ce, to ni dai na kai ƙaranka, na kai ƙaranka a kotu. Ya to amma sai idan al'amari ya gagara, saboda shari'a ta sa matakai na gyara. Akwai matakai na gyara, saboda haka yasa aka samu waliyi, aka samu waliyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana matakai wanda ya kamata a bi su. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan har an zama ana tsammanin aure zai mutu, me Allah ya ce? Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ai kaga ya kamata a fara bin matakai na waliyai. To nan auren su ya riga ya daɗe, manyan mutane ne. To sannan kuma idan ma akwai waliyan, ba mamaki wancan waliyin kafiri ne. Yanzu dai manzon Allah ya bayyana, kaga shine mai hukunci. Tana so ta san gaskiyan al'amari. Don haka ba daidai ba ne mace ta kai ƙara kotu alhali waliyai ba su ma san me ke faruwa ba. Wannan babu shakka bai dace ba. Matakin farko shine a nemi waliyi, iyaye, dangi su zauna su yi ƙoƙarin maganin matsala. In ya gagara, to sannan a kai gaban alkali. Amma dai abin da Ibn Hajar yake nuna mana shine ba laifi ba ne don mace ta kai ƙara ƙaran mijinta. Idan an kai makura babu mafita, dole sai ta kai ƙaran nan gaban alkali ko da ko tana aure. Sannan kaga za ta bar gidan babu izinin mijin. Dan in ka lura, duk wannan yana ƙarƙashin hadisin Hindu bintu Utba, ta bar gida babu izinin Abu Sufyan, ta zo gaban manzon Allah da ƙaran mijinta, kuma Annabi bai ce kin yi laifi ba. Tunda Annabi bai ce kin yi laifi ba, me yake nuna maka? Abubuwan da ta aikata ba laifi ba ne. To wannan kaɗan kenan daga abubuwan da malaman sunna suka tabbatar game da ilimin da yake ƙarƙashin wannan hadisi. Za na ɗauka za mu kai har hadisi na 1173, amma lokaci bai ba. Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya mana gafaran kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.